Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da fitina mai girma wacce ta kunno kai kuma ake ci gaba da tattaunawa tare da yin cece kuce a kai game da fitinar wasu daga cikin 'ya'ya mata. An jarrabi wannan al'ummar sosai da sosai da waɗanda ake ce musu shahararru ko taurari na fina-finai ko jarumai ko shahararru ko taurarin wato TikTok da sauransu. An jarrabi al'umma da waɗannan mutane masu ƙarancin hankali, masu rashin daraja a cikin al'umma. Jarrabawar inda take shine yanda zukatan mutane suka damu sai sun kalle su. Kuma ko dujal idan ya zo, Allah zai jarraba mutane ne da ire-iren abubuwa na fitintunu waɗanda dujal ɗin ya mallaka na sharri, waɗanda da su ne zai riƙa ɗibar mutane. Duk wani mutum da ya zama shaiɗan a cikin al'umma, to Allah a wannan lokacin yakan jarraba al'umma ya mallaki wani abu da zai ɗauki hankalinsu, ko dai wani abu na duniya ko wani abu na ainihin wato shahara wanda zai sa mutane su ta'allaku a kansa, ba don komai ba, don alƙawarin Allah ya cika. Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Mun halicci wutar jahannama da domin su zama ta zama makamashi, mun halicci mutane da dama domin su zama makamashin wutar jahannama. Wannan alƙawarin da Allah ya yi, ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya, mana daga dukkan bangarori biyun, mutane da aljanun, sai Allah ya rerayo ƴaƴan Annabi Adam da ƴaƴan Iblis shaidan da yawa sun kasance ƴan wutar jahannama, ko mu ce daga ƴaƴan, to haka za a ce daga ƴaƴan Iblis ɗin, tunda shine uban aljanu gabaki ɗaya. To saboda haka wannan duniya gaba ɗayan ta jarrabawa ce, dan Allah ya jarrabu bayi da da'a da sabo, dan kada alƙiyama ta tashi wani ji shi a wuta ya ce Allah ka zaluncan, ban maka komai ba kasa na wuta. A'a, sai Allah ya ajiye mu a gidan duniya, ya ba mu da abin da muke so na ci da sha da sutura, ya sauka mana da ruwan sama, duk wani abu na dama ya ba wa kowa. Kullun numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Duka da waɗancan da waɗannan an ba su daga kyautar Ubangijinka, kyautar Ubangijinka bata zama abar hanawa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata kowa daga cikin ni'imarsa, babu wanda ya rasa cin abinci, ya rasa ruwan sha, ya rasa sutura, ya rasa kuɗi. Ana iya ba ma wanda ba musulmi ba kuɗin da suka fi na musulmi, kamar da a iya ɗaukar fasiki a tara mai duniya sama da yadda aka tara wani mumini. To duka dai jarrabawa ce dan kowa ya abin da ya ga dama, shi kuma Ubangiji wa kowa hukunci. Ubangiji bai baka kai abin da ga dama ba ta fuskar shari'a, amma ta fuskar kaddara Allah ya halicci mutane suna iya daidai, suna iya kin yin daidai da zaɓin kansu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirta. Duka dan ku yi aiki ranar gobe alkiyama Allah ya wa kowa sakamako da abin da ya aikata. Muna roƙon Allah ya azurta mu da yin abin da yake so ya yarda da shi. Mata da yawa daga cikin 'yan fina-finan Hausa sun shahara sosai da 'yan TikTok da yin ayyukan rashin albarka a kafafen sadarwa na zamani, musamman waɗanda suka fi jingina kansu da fina-finai. To yanzu fitinar da ta taso shine yayin bayyana tsiraici da shigar iskanci tare da nuna taurin kai gami da nuna kangara ga aure ko kangara ga miji. Wasu mata guda uku sun ɗauki hankali. Mace ta farko wacce ake cewa Samha M Inuwa, wacce aka ce an kore ta daga baya daga cikin fina-finai. Sai mace ta biyu wacce ake cewa Rahama Sa'idu, wacce ake cewa ta mallaki wasu abubuwa haka na duniya irin su wayar hannu iPhone 16 da sauransu, sahibatu iPhone 16. Sai kuma ainihin wacce aka ce sunanta Nafisatu Abdullahi, wacce ta fito ta yi maganganu na tsauri kamar ba za ta biya dai ga miji ba a taƙaice. Sannan in na fahimci maganar ta, ba za a sa ta ba, za a hana ta ba. Sannan in za ta fita ma namiji bai sai hana ta yin shigar da take so ba. Tana nuna cewa dole ne ita sai ta yi shigar da ta ga dama, ma'ana ko da Allah baya so za ta yi. Wannan shine ma'anar. Duk da yake tana nuna cewa kamar ita dan adam ce ma za ta iya kuskure. To amma kin yarda ta daina din, amsa shine Allah kai ma baka isa ka hana ni ba. Wannan shine fasara ta yadda ko bata yadda ba. To fitintunin sun yawa, fitintunin sun yawa. Idan muka tattaro su a wannan lokacin, ba abu ne da ya kamata a yi shiru a ƙyale ba. Duk da yake idan marasa daraja suna abin su, bai kamata a shiga ba. Duk mutumin da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗebe masa albarka, ya saukar da fushinsa a kansa, to ba za ka hana shi ya abin da ya ga dama ba. Ba ka da yanda za a yi ka hana wanda Allah ya zai cuta ya cuta. To amma dai shi wa'azi ba za a fasa gaya mutane ba, sannan ba za a fasa bayyana mutane sharri mai sharri ba, don gudun kada wani ya koyi da su cikin ɓannar da suke yaɗawa. Ina matuƙar jin tsoron waɗannan propagandojin da ake yaɗawa ko suna da alaƙa da kwangila na maƙiya addinin musulunci. Saboda da'iman Maƙiya addinin Musulunci suna yaƙa mu ta ko'ina da kowane irin salo. Yayin da suka san mutane sun raja akan shahararru, to za su iya amfani da su su ba su ko nawa ne don su yaɗa propaganda ta luwaɗi ko ta maɗigo, ta zinace ko ta zinace-zinace. Sannan maƙiyanmu, yanda shaiɗan baya rena zunubin da zai sa kai, ko dai kai kaba'ir, manyan zunubai, ko ya ziga ka kai ƙananan, ko kuma in duk haka bata samu ba ya rage maka aikin da'a, ya rage maka saurin, wato yawan ibadar da wato yana iya umartar ka da kai wata ibada ba dan yana son ka samu lada ba, sai dan yana so ya hana ka wacce tafi ta yawan lada. To su ma Turawa daga cikin maƙiya suna da hanyoyi kala-kala abubuwan da za su shagaltar da kai, ko da a sa ka kai sabo, ka zama ɗan iska tantagarya, ka zama ire-iren su wa'e masu iya shegen da suka dama a TikTok, ka zama fasiki, mashayin giya, mazinaci, ɗan luwaɗi, ɗan maɗigo. Idan wannan bata yiwu ba, to za su so ka zama shagalalle wanda aƙalla ko da baka yin irin waɗancan ayyuka na alfasha, to kana taya promoting ɗin waɗannan abubuwa a kafafen sadarwa na zamani, ko dai da nufin ka samu kuɗi ko da nufin neman trending da sauransu. Duka idan ba su samu wannan damar ba, za su so ka zama cikin masu kalla kana sha'awa, ta yadda wannan muguwar ɗabi'ar da wa'ancan suke fesawa za ta fasa zuciyarka, kai ma ka zama irin su a society da kake rayuwa. To daga nan za mu gane akwai alamar tambaya mai ƙarfi game da ire-iren waɗannan shahararru da suke ta yaɗa abin da suka ga dama. Muna jiwa al'umma mu tsoron kada sun karɓo kwangila daga maƙiya domin rusa musulunci ta hanyar lalata tarbiyyar matasa. Da haka nasihar da za mu yi shine mutane suke yayi bibiyar ire-iren waɗannan halittu. Ɗaya daga cikin su wacce ake cewa Nafisatu Abdullahi, mun ga waɗanda suka hira ita suna ta nuna mata cewa ta daina abin da take a social media, kamar abu ne da wasu za su yi koyi da ita. Kaga suna da masaniya kenan akan cewa ɓanna ɓanna ce. Suna ta ƙoƙarin su wayar da ita akai, amma ta dage akan bakanta, lallai ne ita fa sai ta yi wannan. Ga dukkan alamu waɗanda suka hira da ita din suna je mata su mutanen kirki ne, ko da a ce ire-irenta ne, to amma dai ta wannan fuskar sun fahimci cewa ɓanna ne abin da take aikatawa. Suna ta ƙoƙari su ganar da ita, amma ta ƙi yarda. To kada ta Allah ya sa ta gane in ba mai ganewa bace ba, in mai ganewa ce kuma Allah ya sa ta gane. In mutum ya gyara kansa, in ma ya ɓata kansa, mutuwa ce dai tana jiran kowa. Kana mutuwa, inda ka je can ba magana a dawo a gyara, kuma a can ba kowa da kai sai abin da ka aikata, sai wanda yake sakamako ubangijin da ka rena. Da haka mutum ya zo ya riƙa ko ka gyara ka zaci kawo addinin Musulunci alfarma, addinin Musulunci shi ma alfarma, shi ma gata. Waɗanda suke bin ki suna ki gyara, ba kanki ba su zaki wa gata ba, kanki zaki wa. In baki gyara ba, ke zaki tafi wutar jahannama, ke zaki tafi wutar jahannama. To bari mu ga ire-iren waɗannan bidiyoyi na waɗannan mutane. Bari mu ba ku misali da ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan mutane. Ita ma wannan gata nan tana yawo a social media, ita kuma kamar tana tallar kantinta ne ko da wani. Za mu ga ta shiga wacce ta ci karo da addini gashi nan, sannan kuma tana kanne ido ɗaya tana buɗe ɗaya tare da shafa baƙin kwalli a tsakankanin idanun guda biyu, wanda wannan gaba ɗaya shiga shaidanu ce. Illuminati su suke yin wannan, sifa ce ta 'yan Illuminati waɗanda suke bautar shaiɗan, kamar yadda daga cikin ɗabi'unsu sukan sa hannu ɗaya wani lokacin su rufe ido ɗaya, sauran alamomi waɗanda suke nuna. Akwai hotunan suna nan suna yawo birjik, za ka gan su shahararru ne daga cikin mawaƙa da 'yan fim da 'yan wasan ƙwallon ƙafa, kai har da ma wani lokacin shugabanni na wasu ƙasashe. Duka ɗabi'a ce ta waɗanda suka shiga addinin bautar shaiɗan, waɗanda suka kafircewa samuwar Allah a duniya, suka yadda Waɗanda task ɗinsu a cikin al'umma shine yaɗa ɓanna, zubar da jini tare da wato tsafe-tsafe.
Suka yadda za su bauta wa shaiɗan.
A taƙaice dai 'yan ƙungiyar asiri ne. To amma sai dai ba za ka iya yankewa ka ce duk wanda aka ya haka ɗan ƙungiyar asiri ba ne, kamar da kuma ba za ka iya korewa ba, domin akwai waɗanda jahilci ne, ba ma su san me hakan yake nufi ba, sun zaci abu ne na yayi kawai, ko abu ne na burga, suka ga wasu suna yi su ma suke. Musamman sun tasirantu da wasu daga cikin shahararru na kudancin Najeriya ko su shahararru daga ƙasashen Turai, waɗanda su da yawa sun shiga cikin irin waɗancan ƙungiyoyi. Da haka wannan abin da wannan baiwar Allah ta yi bai dace da ɗabi'ar musulmi ba, bai kuma dace da mutum mai tarbiyya ba. Sannan gaba ɗayan kalli abin za ka ga gaba ɗaya an cire kunya daga wacce take aikata haka. Wacce lalacewa al'ummar mu ta yanda 'ya'ya mata kullum fitsari su take karuwa. Ba wanda zai so a ce rayuwar 'yarsa ta koma haka, kowaye shi. Duk ɗan adam zai kyamace a ce rayuwar 'yarsa ce ko mahaifiyarsa ko 'yar uwarsa a ce ta koma haka. Ko ma da wace irin manufa ce ta neman kuɗi, wannan ba daidai ba ne ba. Kamata yi masu yi su gyara, su ji tsoron Allah subhanahu wataala gabanin haɗuwarsu da shi. Bari mu tafi kan waɗancan mata da suka janyo cece kuce. Mutum ta farko ita ce mai LGK, wacce ake cewa Rahama Sa'idu, wacce cece kuce yawa akan ta, zarge-zarge suka yawaita akan a ina ta samu waɗancan kuɗaɗe da irin waɗannan manya-manyan kayayyakin more rayuwa waɗanda take tutiya da su. Magana akan wannan ya riga ya gabata, babu buƙatar mu sake maimaitawa a nan. Mace ta biyu ita ce wacce ake cewa Sama Inuwa. Ita kuma Sama Inuwa kacokan ma wato hukumar tace fina-finai ta kore ta. Sun kore ta saboda yaɗa bidiyoyi na iskanci da zantukan alfasha da take. Allah saka hukumar tace fina-finai da alkhairi.
Wannan yana nuna maka su kansu 'yan fina-finan Hausan, manyan cikinsu masu hankalinsu, suna Allah wadai, suna jin ƙaiƙayin abin da yake faruwa daga wasu daga cikinsu.
Yanzu ku duba yadda wannan baiwar Allah take wato baje kolin tsiraici ba tare ta ji kunyar Allah ko manzon Allah ba, ba tare ta yi tunanin makomarta bayan mutuwa ba. Duka ba tunanin su wannan abin da suke bilis suke ci ya tafi a banza. Sun manta dama da hagu akwai mala'iku suna rubutawa, akwai Ubangiji a sama yana kallon su, kuma akwai yadda zai ɗauki ransu ya musu hukunci. Da haka muna jinjina ga hukumar tace fina-finai game da korar wannan baiwar Allah. Mace ta uku wacce ake cewa Nafisatu Abdullahi, wacce aka hira da ita, ta faɗa abin da ta faɗa. Allah maganganu ne da suke ishara da kangara, maganganu ne da suke ishara da kangara. Ba na ita mai taurin kai ce, ba za ta iya bin shari'ar musulunci ba, za ta iya bin dokokin Ubangiji ba, za ta bi abin da zuciyarta take so ne. Hatta abin da ya shafi zamantakewar aure za ta yi abin da ta ga dama ne. A nan nake cewa iyaye su taka tsantsan da barin 'ya'yansu da wayoyin hannu, domin 'ya'yansu sukan ɗauko miyagun ɗabi'u daga wajen mutane irin waɗannan. Kamar yadda muka faɗa, matan da suke fitowa a wasu shirye-shirye da ake a kafafen sadarwa na zamani da wasu gidajen talabijin suna nuna kangara ga aure, da yawa daga cikinsu 'yan kwangila ne. Su yara ɗin 'yan mata masu tasowa suna kallon su suna ganin kamar wayewa ce, saboda da yawa daga cikin irin waɗannan 'yan matan suna ɗaukar waɗannan a matsayin malamansu. Ba sa ɗaukar darasi a makarantunsu na islamiyya, ba sa ɗaukar darasi a makarantunsu na boko a hannun kintsatsin mutane. Suna ɗaukar darasi na wayewa da harkokin rayuwa ta yau da kullum ne a hannun 'yan drama da 'yan TikTok, waɗanda da yawa daga cikinsu tatattun jahilai ne, waɗanda ba san fari ba, ba san baki ba a addininsu. Haka zalika a rayuwar duniyar ma an bar su a baya, babu abin da suka sani sai tambele da shashanci, yayin da wasu ma tatattun karuwai ne. Ire-iren su suka maida abin koyi, su ne makarantunsu. Shi yasa za ga duk macen da take yawan ta'ammuli, yarinyar da ka bar ta budurwa tana ta'ammuli da waya kowane lokaci, tana biya irin waɗannan mutanen, za ka samu tana ɗebo fikirori irin nasu. Irin waɗannan yaran da suke ɗebo fikirori daga wajen irin waɗannan, akan sha fama da su wajen su gane gaskiya. Da haka aiki ya samu al'umma wajen a yaƙe su da hujja da dalili. Aiki ya samu al'umma, musamman malaman addini, wajen yi musu martani tare da bayyana al'umma hatsarinsu a cikin. Bari mu saurari martanin Malam Asadul Islam ga waɗannan mutane.
Yanzu wata 'yar fim ne fa daga ana hira da ita, shahararriya daga cikin shahararren 'yan fim. Wai ana cewa kina buɗe kanki a matsayinki na musulma, sai ki ringa yin hotuna kaman ba musulma ba, amma ke baki san cewa shari'a ta hana ba. Ta ce na sani. To me yasa kike? Ta ce ganin dama. To amma in aka ce, ta ce kuma duk lokacin da aka ce ta daina, lokacin take jin ƙwarin gwiwan ta yi. Dan Allah kar ki tuba, kar Allah ya sa ki tuba. Wallahi daga ran da Allah ya wayoyo kai, ni ban ga mutanen da Allah yake aje aya a kansu kamar yan fim ba. Ka duba duk mutuwar da suke, mautu fuja'a suke yi, wanda mautu fuja'a fa galiba fa ba da alheri take zuwa ba. Amma mutanen nan Allah yana aje aya a kansu ya maimaita, madadin su dawo zuwa ga Allah. Allah ya ce muna juya ayoyinmu ko tsammanin za su dawo. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ya ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Allah ya ce muna haka ne muga ko za su dawo su gyara. Amma a lokacin saboda zuciyarsu ta ke gashi, abin ma suna yi ne kai ka ɗauka ko Allah suke bawa shi ko mu ne oho. Wai ita haka ta ga dama. Allah kuma ya ce a ya hasabul insanu an yutraka suda. Shi dan adam yana ganin an halicce shi ne kawai dan a bar shi kawai sakakke ya abin da ya ga dama. Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kana alaqatan fakalaqa fasawwa wa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah ya ce dan adam kawai yana tsammanin mun halicce shi ne ya zama kawai ba doka, ba doka, ba oda, ba za mu ci yayi ba, ba za mu ci ya bari ba. Yanzu tsammanin ko haka Allah ya ce bi. Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Saman da ƙasa da muka halitta kun ɗauka dan wasa muka yi. Allah ya ce zalika zannul ladina kafaru. Wannan ita ce zatan kafirai. Da aka ga sunan duk shari'a ta musulunci da dokokinta ba ta aiki akan mutanen nan. To tana aiki ne? Mace ta buɗe baki a ce mata doka ta addini ta ce ita haka ta ga dama. Yanzu wannan ta yi kama da musulma? Haka ta ga dama. Wannan daga dara fa take faɗin shi. To yanzu da wa take? Da Rabbul Izzati ko da mu? Mu din da muka ce ki bari, dokanmu ne? Ba dokanmu ba ne. Akwai abubuwa da yawa mu da muke so mu yi a rayuwa, dan Allah ya ce haramun ne muka ce ba za mu yi ba.
In kuna ganin cewa harkar morewa ce, in lauka na khairan ma sabaquna ilayhi, ai da alheri ne da ba ku riga mu ba. In hakan wayewa ne, su wanda suka waye me yasa suke barin wayewan su karɓa addini? Ko ba ku san cewa a Turai haka za ka ga mata Yahudawa da Kiristoci ba suna sakin duk wata wayewa su zo su rungumuwa? Ke kuma nan wajen sanda ake wayewa ana karɓan addini, ke kuma nan yanzu ne kike ƙara shiga daji. To ga nan Allah yana aje aya a kansu. Yanzu kwanan nan kana gani gashi na hukumar fitace fina-finai, wata yarinya haka ba ta da aiki sai dai kawai ta fito ta saka matsatsin kaya, kuma efin ne masu ba da tarbiyyar nan da aka yi magana, masu ba da tarbiyya. Abin da ya ishe su suka ce sun dakatar da ita. Ashe ta san abin da ta yi ba daidai ba ne. Kafin 24 hours ta koma shafin ta duk ta goge wannan bidiyon da ya zama jawo sababin dakatar. Kaga ba sa tsoron Allah, amma suna tsoron hukumar fina-finai da dakatar da su. Bata goge dan Allah ba, amma ta goge saboda an dakatar da. Yanzu wayannan mutane ne zaka ce za su gaya mana cewa ga yadda za mu yi rayuwa. Yanzu ka duba sabon bala'in da ya tunkari arewa, wannan muna ganin Skies Girls da ake magana ɗin nan, wata ƙungiya ce da ake so yanzu a 'ya'yanmu mata gaba ɗaya a diverting tunaninsu, a yi brainwashing ɗinsu. Kuma ka duba jihar Kano nan gaba ɗaya duk wani ɓarna sai a dinga harin jihar Kano. Shine yanzu kawai sai a samo yarinya, kai kana kallon wannan abin kai ka san tsara shi. A kwanan nan kana gani gashi na hukumar fitace fina-finai, wata yarinya haka ba ta da aiki sai dai kawai ta fito ta saka matsatsin kaya, kuma efin ne masu ba da tarbiyyar nan da aka yi magana, masu ba da tarbiyya. Abin da ya ishe su suka ce sun dakatar da ita. Ashe ta san abin da ta yi ba daidai ba ne. Kafin 24 hours ta koma shafin ta duk ta goge wannan bidiyon da ya zama jawo sababin dakatar. Kaga ba sa tsoron Allah, amma suna tsoron hukumar fina-finai da dakatar da su. Bata goge dan Allah ba, amma ta goge saboda an dakatar da. Yanzu wayannan mutane ne zaka ce za su gaya mana cewa ga yadda za mu yi rayuwa. Yanzu ka duba sabon bala'in da ya tunkari arewa, wannan muna ganin Skies Girls da ake magana ɗin nan, wata ƙungiya ce da ake so yanzu a 'ya'yanmu mata gaba ɗaya a diverting tunaninsu, a yi brainwashing ɗinsu. Kuma ka duba jihar Kano nan gaba ɗaya duk wani ɓarna sai a dinga harin jihar Kano. Shine yanzu kawai sai a samo yarinya, kai kana kallon wannan abin kai ka san tsara shi aka yi. Kawai sai a samo yarinya sai a zo a siya mata mota, sai a buɗe mata katon shago. Yanzu nan wata ita ma haka na ganta, an siya mata katon mota, an siya mata, an buɗe mata katon shago. Abin mamaki tana waya. Mutanen nan ba sa tsoron Allah wallahi, mutanen nan ba sa kunyan Ubangiji. Waya take yi tana fankama tana cewa saurayina ne ya sayi min wannan gida saboda ya gaji da zaman hotel, shine ya sayi min wannan gidan saboda in ya zo ya dinga zuwa yana hutawa. Ba fata da aure. Sannan aka ce mata a wayar, wai ke ba za ki aure ba? Ta ce wallahi ba zan yi aure ba, in na yi aure za a daina yayina. Auren da Ubangiji ya ce shine mutuncin ya mace, auren da Allah ya lissafa shi a matsayin ibada, kuma ubanta da uwarta ta hanyar aure suka haife ta. Amma ita to ban sani ba, ita ma mahaifiyarta sai da ta gama yayin ne tukunna aka haifo ta, ta zama mana bala'i, ko kuma ni ban fahimta ba ne. Ko kun gane? Wataƙila ita ma mamanta sai da ta gama yayin tukunna sannan aka haifo mana wannan bala'in. Allah ya shirya da ita. Kuma wannan abin a cikin al'umma mu ake, akwai ƴan iskar da suka ɗaure musu gindi masu hannu da shuni, amma za su haɗu da Allah. Yanzu malam in ana barin Hizba tana aikin da ya kamata, ya kamata wa'annan su ringa bayyana a Kano suna irin wannan abin. Yanzu Kano ba Darul Islam ba ne? 99% na al'ummar Kano musulmi ne. Jagororin da suke jagorantar jihar Kano dattawa ne, amma dan Allah ya ake barin irin wannan mutanen da ba su taka kara sun karya ba, kawai dan interest ɗin wani ya tsaya musu, kawai shikenan, kawai sun fi ƙarfin doka. In Hizba yanzu ta kamo su sai kaga an zo an fara an yi ca an yi kaza. Su me yasa su suke yin abin da za a kama su? Wai duk abin ana yin shi a ɓoye, amma yanzu abin a bayyana yake saboda an rena mana hankali. In Hizba tana abin da ana baranta ta yi abin da ya dace za su yi.
Sai ka tambaya suwa suka hana su yin abin da ya dace, gwamnonin ne. Kuma a haka kuke so ku samu ramar Allah? A haka kuke so mu zo masallaci mu muku kamfen a zaɓe ku? Addinin ku bai dame ku ba. Kuma muka yi haka ba mu ci amanan addinin ba. Mutanen da addini bai dame su ba, kuma mu zo masallaci mu ce a zaɓi gwamnawa ne, gwamnawa ne, a wani dalilin a ɗakin Allah? Bayan addinin shine kuma target nashi, kuma yana so kuma a yi amfani da addinin kuma a zaɓe shi. Saboda haka gaskiya a yi hankali. Wannan masifar da ya shigo mana na siya wa mata GLK GLK, kuna ganin kamar wasa ne ko? Abin fa ba na wasa ba ne fa. Muna wannan maganar ne me liya halika man halaka an bayyanatin wa Yahya man hayya an bayyanatin. Muna wannan maganar ne saboda wanda zai ɓace ya ɓace da hujja. In za ka shiryu, ka shiryu da hujja. In za ka je wuta, ka je wuta da hujja. Baka isa ka ce ba a faɗa ma ba. Kuma mu jira